Game da Lawan Triumph ɗin nan, sakin baki da ya yi a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Innal ladzina yu'zuna rasulallahi lahum azabun alim. Cewa danganta kwarkwata ga haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane duk sun tashi hayya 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 hayya. Kano kamar za ta tsage. Ai in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. In ɓera da sata daddawa da wari. Ni wallahi a wannan abun bana ganin laifin Lawan Triumph ba. Wannan abun fa yana nan a rubuce a littafi, yana cikin Muwatta, yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim, yana cikin Abu Dawud. Hadisin nan gashi nan, wa ja'alat tafli ra'suhu. Duk duniya littafin luga. Maganar tafli, lafazin tafli na qurra'as min al-qamla, cirewa kai kwarkwata. Yanzu wa ya fi kamata a yaƙa? Littafin ya kamata da hadisin da wanda ya kawo hadisin ya kamata a yaƙa, saboda shekara 1000 da wani abu ana karanta, ko wanda shi yau ko kaɗa kuwa ya karanta. Kun ce maƙiyin annabi ne, masharrancin annabi. To kaga littafin shi ya zama ya fi zama masharranci ga annabi. Baturan da ya rubuta littafin shi ya fi zama ya zama masharranci ga annabi. Wanda ya rawaito shi ya fi zama ya zama masharranci da annabi, domin irin waɗannan abubuwan da ya rawaito akwai maganganun da Anas ya rawaito, wallahi al'azimi duk ɗaya in na buɗe maka ita sai kanka ya tashi. Shi jan da muka karatun na nan da muka zo maganar kisan Imam Husaini, Anas yana nan cikin Tirmidhi a babun manaqib na Imam Husaini, yana cikin waɗanda suka zauna suna bikin karɓar kan Imam Husaini. Ibn Ziyad ya sa kwagiri yana dukan cozan hancin, yana kai fuskar nan akwai kyau, ja yana kama da kakansa ne. Kaga wannan sunansa izgili, kyansa kama da kakansa. To mutumin da za a yi wa ɗan annabi ɗin wannan ya zama hadda shi a wajen masu karɓar kan, me ko ba zai faɗa kan kakansa ba? Maƙiyin ɗa ai maƙiyin uba ne, maƙiyin uba maƙiyin ɗa ne. Maganganun da Anas bin Malik ya faɗa ya kai ga yana cewa yana nan cikin Ibn Majah, ya ce wada'tu li rasulillahi ghuslan, ni nake zubawa annabi sama ruwan wanka. Kun san me? Yace ruwan wankan janaba da yayi jima'i ni nake zuwa zuwa zuba masa, na yi masa haka. Wanda a ka'ida aikin matan aure duk inda ka ji wannan hadisin cewa an zuba ruwan wankan janaba zaka samu matan annabi na man na Maimuna na Aisha, amma Anas bin Malik ya ce shi ma yana. Anas bin Malik ta kai ga yana cewa Annabi alaihi salatu wassalamu yana shiga ya dukhul khala'a fa ahmilu ana wa gulamun nahwi. Annabi alaihi salatu wasallam ya shiga makewayi zai kama ruwa, in ɗauki ruwa in bi bayansa. Ban ɗaki fa ya kawai ya sabu buta ya bi bayansa. Annabi fa ake magana. Saboda haka wannan ne abu ne da kuke yi, ihu ne bayan hari. Ga maganganun da duk a cikin littafin nan, kuma wallahi tallahi idan mutum in ya zauna irin waɗannan hadisan zan kawo maka su sama da 100 100, kuma wallahi tare da ban fara komai, kuma duk a Bukhari. Ba gashi nan kwana-kwanan da muka yi wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zagaye matansa da jima'i su tara a cikin sa'a ɗaya ba, wata ruwa ya ce 11 ma. To tambayar da Kiristoci suka yi, suka ce to shi ta ya aka yi Anas bin Malik ya san cewa zagaye matansa yake, ma'ana yana zuwa yana tarawa da su tara awa ɗaya. Shin gani yayi da idansa? Shin ji yayi? Shin Annabi ne ya gaya masa ko matansa? Sai ga ruwaya a cikin Bukharin yana nan, Annabi alaihi salatu wasalam ya kulle daki wa inni lafil hujurat, ya tare da Nana Zainabu bintu Jahsh wa inni lafil hujurat, ni ina cikin ɗaki. Kaga me amsa? Gani kenan. Wannan ihun da mutane suke, ya kamata mu shiga taitayin mu, mu girmama Annabi girmamawa ta gaske, mu gama kima Annabi kima ta gaske, ba ta wasa. Abinda na fahimta, su mutane sun ɗauki Annabi wasa, an ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar abin siyasa. Kuma biya waɗannan waɗanda suke wannan ihun, wallahi wasu mun sani wallahi duk ba dan Allah yake ba.
Wasu kawai wata buƙata ce, Turayim yayi mana kaza, saboda aka bara mu tashi mu yaƙe shi anan. Turayim yayi mana kaza. Akwai waɗanda saboda annabi suke, amma mun sani wasu da yawa, wasu saboda shehunansu ne, wasu saboda waye, duk mun sani. Ma mu tsaya mu kishin addinin namu na gaske, ba wa yadda za a yi wani baturan Rasha zai rubuta mana littafi a ce shine mafi inganci a ciki, kuma mu samu cewa ga hadisan da suke na ɓatanci ga ma'aiki, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, hatta kai ga ana cewa akwai ɗan dauda a gidan annabi, haitul mukannas a gidan annabi. Suna nan fa, duk hadisan suna nan. In muka buɗe wannan shafin za a ga hadisai rututututututu zan ta afko masu, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, huɗu ba. To su ne fa rigingimin da duk malam yake nuna hadisan ake cewa ƙarya yake. Yana cewa mun zo mu tsaftace addini mu, ƙarya yake, ƙarya yake, ƙarya yake, muke ma'aiki ne, ƙarya yake. Haka ba ake. Allah ya sakanta musu da alkhairi.